Barka da zuwa channel na Murta Jalingo. Sabbin zuwa channel ɗin su danna mana subscribe, kana su danna mana alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, littafin Nuruddin kashi na 9. Yaya Mina sosai ta damu da ciwon Nana, duk sai ta ji bikin ya fice mata a rai. Magani ta karɓo mata wajen Hajiya, ta bata ta sha. Ba a jima ba bacci ya yi awon gaba da ita, sai kuma ɗora kai tsaye. Bayan azahar Momi Safiya, Safiya ‘yar uwar mahaifiyar Nana, ta fito banɗaki za ta yi sallan azahar. Ta samu Nana ta tashi zaune, hannunta dafi da kai. Cikin tausayawa ta ce, "Sannu Nana, kin tashi? Ya jikin naki?" "Da sauƙi Momi, kaina ne da yake ciwo." "Ayya, sannu, Allah ya ƙara sauƙi. Ki je ki wanka ki yi sallah, sai ki ci abinci. Insha Allah za ki ƙara watsakewa." To, ta ce da ita, tare da saukowa daga kan gadon. Mutanen da suke ɗakin suka yi mata sannu. Tana shiga banɗaki Mina ta shigo tana tambayar ta. "Yanzu nan ta shiga banɗaki." Wata daga cikin mutanen da suke ɗakin ta bata amsa. Fita ta yi, ba a jima ba ta dawo da abinci a hannunta. Nana na fitowa, tufafinta kawai ta sa, ta fuskanci gabas ta yi sallar azahar. Tana idarwa Mina ta sa ta gaba, sai ta ci abinci. Bayan da ta iya dole ta dinga cusa abincin, dan sam ba ta jin daɗin bakinta. Ba ta wani ci sosai ba, ta ce ta ƙoshi. Mina ta taya ta shirya cikin riga da siket na wani rantsatsen lace, golden mai kyau da tsada. Ta fito fes kamar ita ce amaryar, sai dai ta ɗan faɗa. Da misalin ƙarfe 8 na dare, Mina ta kawo wa Nana tufafi, tana faɗin, "Ƙanwata, ga kayan da zaki saka na dinner, amma sai idan mun je can gida, idan za mu tafi dinner sai ki saka." Cikin sanyin murya ta ce, "Yaya Mina, anya zan iya zuwa kai ki ma bare dinner? Wallahi kaina yake min azabar ciwo kamar zai cire." Dafa kafaɗanta Mina ta yi cikin damuwa ta ce, "Nana, idan baki je ba ba zan ji daɗi ba, ke ma kuma kin san hakan. Ki daure, zan kawo maki magani yanzu ki sha. Insha Allah kafin mu tafi za ki samu sauƙi." Ita kaɗai ta san yadda take ji, sai dai ba yadda ta iya, ko don farin cikin ‘yar uwarta, dole ta shirya ta ƙarfafa jikinta. "Shikenan Yaya Mina, zan shirya." Rungume ta yi cikin farin ciki ta ce, "Yauwa ƙanwata, ko kefa?" Amarya ta sha nasiha a wajen iyayenta, maza da kuma mata. Tana kuka aka fito da ita daga gidansu zuwa gidanta da yake Malali. Gida ne madaidaici zubin gidajen Turawa, ba ƙaramin kuɗi ya zuba ba wajen ginin gidan. Dadi kuma ya yi bajinta wajen zuba kayan ɗaki masu kyau da tsada. ‘Yan dinner sai shiri suke, ‘yan mata amarya an ɗauki wanka na kece reni. Harabar gidan har wajen gidan motoci ne da jama'a, sai ɗaukan su ake zuwa Sadi Resort. Nana da Suhaima suna tare, kowacensu ta yi kwalliya da shiga ta nuna wa sa'a. "Nana, ganki wani iri kamar kina da damuwa." "Wallahi Suhaima, yau ban wuni da lafiya ba, yanzu haka bana ji na daidai." Cikin tausayawa ta ce, "Ayya, sannu, Allah ya baki lafiya." "Amin. Kai, me kuke ne har yanzu ba ku tafi ba?" "Yaya Ahmad, motocin ne duk wacce ka duba a cike take," cewar Suhaima. "Mu je to, ga motar Abbas can, sai ku shiga." Bayansa suka biyar kasu har wajen motar. "Abbas, dan Allah ga ƙanne na ka ajiye min su wajen dinner." "Oke, ba damuwa, dama wajen mutum biyu ne kawai ya rage. Ku shigo sai mu tafi." Suna ɗagawa Ahmad ya koma ciki, ya samu Nuruddin ya ƙarasa shiryawa. Tsayawa yayi yana kallonsa. "Wai ka ganka kuwa? Gaba ɗaya yau an sauya min aboki." Harara ya kai masa yana faɗin, "Ahmad, ba za ka canza ba. Kamar yadda kai ma ba za ka canza ba. Yanzu dai kira wayar amarya ta fito. Ya kamata mu je hakan, jama'a suna ta jiran mu." Wayarsa da ke kan gado ya ɗauka, kiran numbar ta yayi. Tana ɗagawa ya ce, "Ke kaɗai muke jira." Bai jira jin me za ta ce ba ya kashe kiran. "Nuruddin, ka dai kula, ka sani da da yanzu ba ɗaya ba ne, ka ajiye duk wani rashin so gefe, ka riƙe matarka hannu bibbiyu. Ka sani yanzu kuskure kaɗan zai iya kai ka wuta. Duk wani hakkinta da yake kanka matuƙar baka sauke ba, Allah zai tambaye ka. Gara ka ajiye komai gefe, kana da ilimi, ba wai baka da shi ba." Jikinsa ne ya ji ya yi sanyi, ko Baba Malam da Inna nasihar da suka yi ta masa kenan. Ajiyar zuciya ya yi kafin ya ce, "Na gode abokina, insha Allah zan kiyaye." Dafa kafaɗarsa Ahmad ya yi ba tare da ya ce komai ba, don yana matuƙar tausayawa abokin nasa. Fitowa suka yi zuwa bakin mota, wanda sojoji suke kewaye da ita. Amarya na fitowa Nuruddin ya buɗe mata ta shiga, ta zauna. Bayan ya rufe ya koma ɗaya ɓangaren. Ɗaya daga cikin sojojin ya buɗe masa ƙofa ya shiga. Ahmad na gefen mai zaman banza, sai direba. Mota biyu ta soja suka take masu baya.
Kallon gefen da take yayi, sai aka yi sa'a ita ma ta kallo gefen nasa, suka yi ido huɗu da juna. Murmushi ya sakar mata, ita ma murmushin ta yi tare da kawar da kanta, cike da kunya. Cikin muryarsa mai daɗin saurare ya ce da ita, "Sannu, ya jama'a?" "Alhamdulillah, ya naka jama'ar?" "Mun gode wa Allah." Daga hakan bai sake cewa da ita komai ba. Suna na suna isa Suhaima ta riƙo hannunta zuwa cikin hall ɗin, wanda yake cike da jama'a maza da mata. Sai sautin kiɗa ke tashi, wanda suka gayyata Hamisu Breaker. Sautin kiɗa da hayaniyar ne yasa kanta ya dinga sara mata, kamar zai cire. Cikin dabara ta ce da Suhaima, gida za ta tafi, ba ta jin daɗin jikinta. Suhaima ba ta ji daɗin hakan ba, Allah ya sauwaƙe ta mata. Nana ta fito harabar hotel ɗin inda motoci suke, tana wulga idanu, ko za ta ga idon sani. Wani matashi ne ya ƙaraso wajen da take tsaye. "Assalamu alaikum." Juyowa ta yi ta gama mata sallamar. Sam ba ta san shi ba, hakan ya sa tana amsa sallamar ta sa kai ta yi gaba. Ya sake biyo bayanta yana faɗin, "'Yan mata, a taimaka a bani ko da minti 5 ne, don ki ji me yake tafi da ni. Tun shigowarki nake biye da ke." "Ka yi haƙuri, ban da lokacin tsayawa mu yi magana. Ina da uzuri." Ba ta tsaya ta ji mai zai faɗa ba, ta sake kutsa kai, ko Allah zai sa ta samu abin hawa. Wani ta hango kamar yaya Na'im, ɗan yayan Hajiya, da sauri ta ƙarasa wajen da yake tsaye yana waya. Tsayawa ta yi har ya gama, da murmushi a fuskarsa ya ce, "Ya dai ‘yan matan Hajiya, ya na ganki duk kin yi wani iri da ke?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "Yaya Na'im, ban da lafiya ne wallahi, don Allah ka taimaka ka mayar da ni gida." Harara ya saka mata yana faɗin, "Kin san baki da lafiya, me ya kai ki fitowa har kika zo nan?" Langabar da kai ta yi cikin rawar murya, kamar za ta yi kuka ta ce, "Wallahi yaya Mina ce ta matsa sai na zo, kuma ɗazun da sauƙi, yanzu ne zazzaɓin ya taso min sosai." "Sannu, Allah ya baki lafiya. Mu je na kai ki sai na dawo kafin a tashi." "Na gode yaya, ba komai." Ya yi maganar yana tafiya wajen da ya yi fakin ɗin motarsa. Bayansa ta bi, lokacin da motar su ke fita harabar hotel ɗin na amarya na shigowa. Sosai taron bikin ya yi kyau da tsari, sai dai duk iya wulga idanunta bata hango Nana ba. Sosai ta damu, har Nuruddin ya kula. Sunkuyewa ya yi saitin kunnenta cikin kulawa ya ce, "Me ya faru? Na ga yanayinki ya sauya. Ko akwai damuwa?" Murmushi ta yi marar sauti, kafin daga bisani ta ce, "Ba komai." "Anya kuwa?" "Dama ƙanwata ce ban gani ba, shi yasa na damu, tunda na san da ita aka zo. Ayya, zai yiwu tana daga waje, sannan ba lallai ne ki ganta ba cikin wannan taron. To shikenan." Yanayin yadda suke maganar za su burge ka, dan za ka ɗauka wasu masoya ne. Lokacin da ake hotuna Suhaima ta tsaya kusa da amarya. Bayan an masu hoto za ta wuce don kiran da wata ƙawarta ke mata, Mina ta riƙo hannunta. Juyowa ta yi wajen Mina. "Suhaima, ya ban ga Nana ba?" "Wallahi kan hanyar zuwanmu ne ta ce ba ta jin daɗin jikinta. To bayan mun zo ne kuma ta ce ba za ta iya zama ba, ta tafi gida." Cikin damuwa ta ce, "O, ya salam, Allah ya bata lafiya, shikenan tafi." Ƙarfe 11 aka tashi dinner, yayin da aka mayar da jama'a gidansu, ƙawayen amarya da wasu daga cikin 'yan uwa suka kwana gidan amarya. Nuruddin gidan iyayensa ya kwana, kasancewar gidan nasa da jama'a. Mina bata kwanta ba sai da ta kira gida, ta ji jikin Nana da sauƙi. Nana kuwa tana zuwa gida ta haura sama, za ta shiga ɗakinsu ta haɗu da Hajiya, tana fitowa ɗakin Dadi. Da mamaki ta dubi Nana tana faɗin, "Ɗiyata, ya na ga kin dawo ne, me ya hana ki zuwa dinner ɗin?" Cikin karyar da kai ta ce, "Hajiya, ban da lafiya, shi ya sa na dawo." "Ayya, sannu, duk kewar ‘yar uwar taki ne haka, tun da aka fara biki lafiya ta ƙiya maki. Ki yi haƙuri, a hankali za ki saba. Sannan kuma gari ɗaya koyaushe za ku na ganin juna. Ki je ki kwanta, bari na je na kawo maki magani." Shigewa ta yi ɗaki idanunta suna zubar da hawaye. Tabbas za ta yi kewar yayan Mina, ga kuma kewar Nuruddin. Da ƙyar ta iya sauya tufafin jikinta, ta sa na bacci. Maganin da Hajiya ta kawo mata ta sha, sannan ta koma ta kwanta. Ba a jima ba bacci ya awon gaba da ita. Washe gari aka yi buɗan kai. Babu irin mitar da Mina bata wa Nana ba akan rashin zuwanta. Ita dai haƙuri ta bata. Kwana biyu duk an watse, kowa ya koma gidansa. Na nesa sun koma, an bar ango da amarya cike da fatan alkhairi da samun zaman lafiya. Rana ta biyu da kai amarya, da dare Nuruddin na ɗakinsa a kwance, ya rasa ya zai yi, yana so ya je ya ga amaryarsa, domin yanzu nauyi ne da ya hau kansa. Idan har yana so ya rabauta duniyarsa da lahira, Dole ne ya sauke dukkan wani haƙƙinta da yake kansa, kamar yadda ya karanta ya gani, iyaye da 'yan uwa kuma suka masa nasiha. Ɗaya gefen kuma yana tunanin Nana Khadija, mace ta farko da zuciyarsa ta fara so, mace ta farko da ya so ya yi rayuwa da ita a matsayin matarsa, daga ita ba ƙari. Ita ce macen da ya so ya kawar da samartakansa a kanta, kamar yadda zai kasance na farko a wajenta. Sai dai ina, ƙaddara ta riga fata, dole kuma ya karɓi ƙaddarar hannu bibbiyu. Dogon tsaki ya ja kafin daga bisani ya miƙe tsaye, tufafin jikinsa ya cire, ya je ya wanka, bayan ya fito ya shirya cikin kayan bacci. Rufo ɗakinsa ya yi bayan ya ɗauke wata leda da tun shigowarsa ya zo da ita. Misalin ƙarfe 11 na dare, ya yi sallama, falon nata shiru ba kowa. Uwar ɗakinta ya kutsa. Samun ta yi zaune tana danna waya, jikinta sanye da kayan bacci, riga ce iya gwiwa mai ƙaramin hannu. Tana ganinsa ta miƙe tsaye da sauri, ji take kamar ƙasa ta buɗe ta shige don kunya. Sam bata tsammaci zuwansa ba, ganin kwananta 2 a gidan bata saka shi a idanunta ba. Murmushi yayi kafin ya ce, "Ya dai wannan irin zabura kamar kin ga abin tsoro?" Sunkuyar da kai tai tana murmushi, ta rasa yadda za ta yi, sai yawo take da idanunta tana neman abu rufuwa. Idanunta suka kai kan hijab ɗinta da ta yi sallah ta ajiye gefen gado. Da sauri ta kai hannu za ta ɗauka. Lura da hakan da ya sa ya yi saurin kai hannunsa. Cikin rashin sani ta ɗora hannunta akan nasa. Da sauri ta kalle shi. Ɗaga mata gira yayi bayan ya ɗauke hijab ɗin. Ya koma ya zauna kan gado yana faɗin, "Ni fa mijinki ne, to me abun ɓoye-ɓoye ko kuma jin kunya? Ko da yake laifina ne, amma yau zan kawar da kunyar. Ungo." Ya miƙo mata hijab ɗin, da sauri ta karɓa tare da sakawa. Ta koma gefe ta zauna tana noƙe-noƙe. Tashi yayi ya fita, jim kaɗan ya dawo da filet da kwaf a hannunsa. Ya zauna kan kafet ɗin da aka baza a tsakiyar ɗakin. Cikin dabara da janta da fira, ta sake jiki, suka ci naman kazar da madarar kwali mai sanyi. Bayan sun kammala ya umarce ta da ta yi alwala, sai bayan ta yi brush sannan ta ɗauro alwala. Raka'a biyu suka yi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da sababbin ma'aurata su yi. Ya jima yana masu addu'a kafin suka shafa. Alhamdulillah, fannin addinin ta ma duk tambayar da ya mata ta ba shi amsa gamsasshiya. Daga nan kuma aka raya sunnar Manzon Allah. A cikin sati ɗaya shakuwa mai ƙarfi ta shiga tsakaninsu. Kyawawan halayenta da yadda take tarairayarsa ya sa nan take ta kama zuciyar Nuruddin, ya faɗa tarkon sonta. Sosai suka nuna wa juna so da tattalin juna. Ranar Juma'a bayan sun fito masallaci, sai da ya biya ya gaida iyayensa kamar yadda ya saba a kowace rana. Sannan suka kama hanyar gidansa shi da Dr. Ahmad. A mota sai tsiya yake masa, "Mamaki fa nake, a cikin kwana 10 tal ka faɗa komar yarinyar nan. Gaskiya na jinjina mata yadda ta iya juya zuciyar maza. Duk wani cika baki ya tafi a banza. Ta sa ka manta da wata Nana." Murmushin gefen baki yana tuƙinsa kamar ba zai ce komai ba. Sai can ya ce, "Lallai Ahmad da sauranka wallahi. Kana tunanin akwai wani abu da zai sa na rage son Nana ko ma na daina gaba ɗaya? Nana rayuwa ta ce, ko bayan bana numfashi, son ta ba zai bar ruhina ba. Tunaninta ba zai taɓa barin zuciyata ba, ko da sakan ɗaya. Abu ɗaya zan iya ce maka, tabbas na kamu da son matata Mina, saboda tana da nagarta da kowane irin namiji zai iya son ta. Amma kuma Nana daban take a wajena. Lalle Nuruddin, gaskiya zan so na ga Nanar nan. Ina so na ga wace irin mace ce ita da ta tafi da kai hakan. Ko ba komai kuma na ji daɗin yadda lokaci ɗaya ka so matarka, zaɓin iyayenka. Fata na Allah ya baku zaman lafiya." Ana saura kwana 2 ya koma wajen aiki, aka koma makaranta. Ranar da ƙyar ya iya yin bacci, ba ƙaramin ƙaguwa ya yi gari ya waye ba, ya gan shi makarantar su Nana. Washe gari yana dawowa daga masallaci, ya ce da Mina da take zaune kan darduma tana lazimi, "My dear, tashi ki haɗa min ruwan wanka, yau sammakon fita zan yi." "To Allah ya sa dai lafiya." "Lafiya lau." Ya ba ta amsa fuskarsa da murmushi. Ita ma murmushin ta yi kafin ta cire hijab ɗin jikinta, ta linke ta mayar cikin loka. Bayan ta haɗa masa ruwan wanka ta koma kicin, ta haɗa masa karin kumallo. Ganin yana sauri ya sa ta soya masa wainar ƙwai, sai ruwan shayi da ta tafasa da kayan ƙamshi. Sannan ta ɗumama masa farfesun kayan cikin da ta masa jiya da dare. Tana gama haɗa komai kan dining, ta nufi ɗakinta, ta samu har ya shirya cikin farar shadda mai kyau da tsada. Sai takalmansa da hula da suke baƙaƙe, wani irin kyau ta gaya mata, ya fito asalin fillonsa, sai ƙamshi yake zubawa. Wani irin abu ta ji mai kama da kishi ya taso mata. Mina Allah ya yi ta mace mai zafin kishi. Ganin kallon da take masa wanda ya rasa gane menene, ya sa ya janyo ta ƙirjinsa, ya rungume yana manna mata sumbata a goshi. Cikin kulawa ya ce, "Dear, Wannan kallon fa na me? Ajiyar zuciya ta yi kafin daga bisani ta ce, "Na ga mijina ya yi kyau ne, sai na ji ina kishin wannan fitar fiye da sauran duk wata fita da kake. Ina ji kamar ka haƙura da fitar nan, ka zauna ne ta kallon ka." Murmushi ya yi mai sauti kafin ya sa hannunsa yana shafe gefen fuskar ta ya ce, "Kin ganki ko za ki fara? Ki kasance mai yarda da mijinki a kowane lokaci, a kowane yanayi, kin ji?" Kaɗa masa kai ta yi, tana mai ajiyar zuciya ta ce, "Mu je ka karya, anya zan iya tsayawa kari kuwa? Sauri nake." Nare-nare ta yi da idanu, kamar za ta yi kuka. Cikin shagwaɓa ta ce, "Gaskiya my love, ba zan iya bari mijina ya fita da yunwa ba, ina da rai da kuma lafiya." Bayan da ya iya, dole ya bi bayan ta ya karya sama-sama, ya fito har mota ta rako shi, tana masa addu'a. Bayan ya zauna ta manna masa kiss a bakinsa da kuncinsa. Bata bar harabar gidan ba har sai da motarsa ta ɓace wa idanunta, sannan ta koma ciki. Tafiya yake a hanya, sosai yake jin farin ciki. Wannan ranar ta Litinin da zai yi tozali da farin cikinsa, sai dai tsoro ne fal a ƙasar ransa. Wata irin faɗuwar gaba yake ji, saboda tsabar tunanin yadda zai kwashe da Nana idan ta ji labarin ya yi aure. Wannan tunanin ne ya hana shi samun cikakkiyar bacci a daren jiya. Nana ko da 7 ta yi, ta shirya har ƙannenta, cike da ɗoki ta isa makaranta. Tun zamanta aji take Allah Allah a tashi 9, tare da addu'a Allah ya sa Nuruddin zai zo. Wannan karon kam ta sha alwashin za ta bashi izinin zuwa gidansu, don ita kaɗai ta san irin wahalar da ta sha wannan hutun na rashin ganinsa. Shigarsa ta yi daidai da fitowar su 9, yana gama fakin ɗin motarsa ya fito. Bayan ya rufe moto ya nufi ofis ɗin Malam Nasir, ya samu baya nan, har zai fito sai suka haɗu bakin ƙofa. "Ango, ka sha ƙamshi, ai na ɗauka ba zan sake ganin ka a cikin makarantar nan ba." Ya yi maganar yana dariya. Komawa ya zauna kan kujera, yana murmushi kafin ya ce, "Za a dai kai lokacin da ba za ka ga kafana a cikin makarantar ba, lokacin da zan ɗauke ajiyata. Baka da dama abokina, ya kwana biyu, ya kuma angwanci? Alhamdulillah, ya aiki? Mun gode wa Allah. Bar na sa a duba ma mutumiyar, dama zan ɗan fita." Godiya ya masa. Bayan Malam Nasir ya fita ya jingina bayansa da kujera, a ransa yana mamakin me yasa mutanen da suka san shi da Nana suke tunanin zai iya rabuwa da ita saboda ya yi aure. Shin ba sa gane irin son da yake mata ne ko me? Nana ta shigo bakinta ɗauke da sallama. Juyowa yana kallon ƙofar, kasancewar kujeran da yake ta ba ƙofar baya. Da murmushi a fuskarsa ya amsa mata sallamar, tare da miƙewa tsaye cikin sanyin murya da nuna tsantsar farin ciki da ganinta ya ce, "Barka da zuwa sarauniyar mata, takawarki lafiya gimbiyar Nuruddin, bismillah ga wajen zama." Ya ƙarasa maganar yana nuna mata kujera. Rufe fuskarta ta yi da duka hannayenta biyu, tana murmushi. Cikin jin kunya ta ce, "Za ka fara ko?" "A'a, me zan fara? Me aka yi bare har aka fara? Za a dai fara idan lokaci ya yi." Zama ta yi kan kujeran, shi ma ya koma ya zauna. "Kin ƙara kyau, kin yi jiki saɓanin ni da kika bar ni cikin tsananin kewa da damuwar rashin sanin ina zan ganki tsawon lokaci." Kallonsa ta yi tana murmushi, kafin ta ce, "Abin da dai zan faɗa ne ka riga ni faɗa. Amma ai kowa ya gani ya kalle ka, ya san waye ya yi jiki da kyau a tsakanin ni da kai. Ni fa har ciwo na yi." Cikin fito da idanu ya ce, "Haba dai, me ke damunki?" Cikin sunkuyar da kai ta ce, "Damuwata rashin ganin ka tsawon lokaci, kuma shine ciwo na." To ya zan yi my queen, bayan laifinki ne, ke ce kika bawa zukatanmu da ruhinmu wahala da azabtarwa ta hanyar hana idanunmu ganin juna. Kin nisanta kunnuwana da jin daddaɗar sautin muryarki mai cike da sanyi da natsuwa. Shiru ta yi ta kasa cewa da shi komai, don ta san laifinta ne, ba na kowa ba. Kin yi shiru. Na karɓi laifina, kuma insha Allah daga yau wannan matsalar ta wuce. Cikin farin ciki ya ce, "Da gaske my queen?" Girgiza masa kai ta yi tana murmushi. "Oya, tabbatar min da hakan my queen." Cikin dariya marar sauti ta bashi adres ɗinta. Farin ciki da ɗoki ya hana shi fahimtar komai a cikin adres ɗin. Shiru ofis ɗin ya ɗauka sai ƙarar AC kake ji. Nazari yake a ransa, ta ya zai faɗa mata zancen aurensa. Ajiyar zuciya ya yi kafin daga bisani ya kira sunanta. "Nana Khadija, ina so ki bani aron hankalinki. Magana nake so za mu yi, kuma ina so ki min kyakkyawan fahimta." Ya yi shiru tare da zuba mata idanu yana kallonta. Ita ma ɗin kallonsa take cike da mamakin me yake so ya faɗa mata. "Kin yi shiru. Kai nake sauraro." Ta yi maganar cikin saukar da ajiyar zuciya. Jan numfashi ya yi kafin daga bisani ya furzar. Cikin sanyin murya ya fara magana. "Nana Khadija, bayan dawowata daga karatun soja, akwai maganar da mahaifina ya mun Da ta girgiza duk wani tunanina, sai dai a lokacin ban faɗa maki ba saboda tunanin abin da zai je ya dawo. Lokacin da kuma ya kamata lallai ki sani kun yi hutu, ba damar na ganki, bare har na faɗa maki. Jan numfashi ya yi, Nana duk ta tsure, tsoro ya shige ta, ta ma rasa tunanin me za ta yi game da wannan dunkulalliyar maganar da Nuruddin ke mata. Maganarsa ta tsinkayo yana faɗin. To, ko me zai faɗa? Sai dai mu kasance da ku a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Ina matuƙar godiya da irin goyon baya da kuke bani. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo. Kar dai ku manta da yi mana liking da subscribing da kuma share a group group naku da kuma yin comment. Muna matuƙar godiya. Ko mu huta lafiya.